Zuwa yanzu na san cewa mutane da yawa ana ta cece-kuce da kuma tababa a kan wannan batu na sabunta doka na karɓan haraji wanda zai fara aiki a wannan shekara ta 2026, 1 ga watan Janairu da za mu shiga insha Allahu. Mutane da yawa abin yana ta ruɗa su kuma sun kasa sanin me hakan zai haifar. Wato idan ba ka da tax identification number, TIN, idan wannan lokaci ya yi, me zai faru da account ɗinka na banki, ko kuma kai da kake ƙoƙarin buɗe account, me zai faru da kai idan ba ka da TIN? To ganin yadda mutane suke ta samun bayanai iri daban-daban akan social media, na ce to ya kamata na wannan bidiyon saboda na fayyace wa mutane haƙiƙanin abin da yake faruwa kuma me ya kamata su sani. Haƙiƙanin abin da yake faruwa shi ne a gwamnatin shugaba Tinubu ta kafa doka ta sabunta karɓan haraji wanda ake cewa Tax Reform Bill, wanda zai fara aiki a wannan shekara ta 2026. Shi wannan ba wani abu ba ne ba, kawai tsari ne nan da aka sabunta yadda ake karɓan haraji saɓanin da daman doka tana nan, kwaskwarima aka yi mata. Wato kai mai karɓan albashi ne na gwamnati ko kuma wanda yake aiki a private, ko kuma kai ba albashi kake karɓa ba, kai ɗan kasuwa ne, kana siye da siyarwa ne ko kuma kana shigo da kaya kana fita da su. A don haka gwamnati take so kowane ɗan ƙasa ya zamana a ce yana biyan kuɗin haraji ba tare da wannan kuɗaɗen suna zirarewa ba. Amma a ƙarƙashin hakan akwai tsare-tsare wanda aka fito da su wanda ya kasa mutane daban-daban ko kuma kamfani daban-daban yayin da za su biya wannan haraji ɗin. Idan samunka a shekara, idan ka lissafa, wato wanda yake ma'aikaci, albashinka in ka tattara shi gabaki ɗaya bai haura 800,000 ba a shekara, to kai baka daga ciki wanda zai biya wannan harajin. Me yake faruwa? A don haka ana so kowa ya mallaki tax identification number. Idan kai individual ne wanda yake ɗaiɗaiku, yayin da kake da NIN ɗinka za a iya buɗe maka tax identification number, wato TIN ɗinka, ta hanyar amfani da NIN ɗinka. Shi kuma wannan jawabi ya riga ya gabata daga hukumar ta ita tattara haraji ɗin ta ƙasa FIRS da kuma National Identity Management Commission, wato NIMC, cewa za a yi abin da ake ce masa harmonization, wato a tattara su gabaki ɗaya ya zamana cewa idan kana da NIN ɗinka to automatic za a samar da TIN ɗinka. Idan kuma daman tun can farko kai kana karɓan albashi kai tsaye na gwamnati ko kuma private, to kana da TIN ɗinka already, ana biya maka haraji daga ma'aikatarka kai tsaye. A don haka mutane su kwantar da hankalinsu, idan ba ka da TIN yanzu za ka iya buɗe account a banki. Wannan NIN ɗinka da shi za a yi amfani a yi maka abin da ake cewa automatic generation na TIN ɗinka. In kuma dama kana da NIN ɗinka, to kuma za ka ci gaba da amfani ne da account ɗinka na banki ba tare da wani tsaiko ba. Mutane da yawa suna tambayoyi akan mene ne amfanin NIN, ya ake samun NIN, idan ba ka da NIN me zai faru? To wannan shi ne bayani a taƙaice. Idan kuma kuna neman ƙarin bayani, to mu haɗu a comment section. Insha Allah zan dinga ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya ina yin bayanin da ya kamata na abin da ya sawwaƙa. Na gode da kasancewa da ku, ku ci gaba da following da liking saboda sauran mutane su ga abin da muke yi su amfana kuma ku amfana. A huta lafiya.